Masu sauraro, a yayin da wasu daga cikin gurɓatattun al'ummar Najeriya da ma Nijar ɗin ke jifan kayukansu da wasu kalamai marasa daɗi, sai gashi a yanzu haka wata gagarumar ziyarar wasu shahararrun malaman Najeriya zuwa jamhuriyar Nijar ɗin, wanda ƙungiyar Subul Salam ta haɗa wannan gayyata. Cikin manya-manyan gagaruman malaman da aka gayyata akwai Dr. Umar Togaji tare da Dr. Usman Ibrahim Giyaɗe, wanda a cikin wannan ziyara tasu suka samu damar ziyartar gidan talabijin na Télé Sahel, wanda a yanzu haka suka gudanar da farin cikinsu tare da samun tarba ta musamman, wanda a yanzu haka suke ƙoƙarin wayar da kan al'ummar jamhuriyar Nijar da Najeriya kan su gane inda aka dosa da kuma inda aka fito da inda kuma za a je. Cikin wannan ziyara tasu, Bizo Abubakar ya samu daman tattaunawa da su a gidan talabijin ɗin ƙasa na RTN, kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka, wanda muka tsakuro muku yadda ta kaya tsakanin wannan tattaunawa tare da jan hankali da kuma kira ga 'yan ƙasa domin a fahimci inda tafiyar take da kuma matsatsalin da suke neman haɗa kayukan al'ummar mu baki ɗaya, domin muna fata a gudu tare a tsira tare, a cewar waɗannan manyan malama. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sanya muku wannan hira yadda ta gabata tare da manyan malaman nan, tare da ɗan jaridar nan Bizo Abubakar, kamar yadda muka sani. Da wannan zamu ce ai sauraro lafiya.
To madalla, kamar yadda muka saba lokaci zuwa lokaci mukan samun ziyara ta shahararrun malamai daga ƙasa makwabciya kuma 'yar uwa gare mu, cewa da ƙasar tarayyar Najeriya. Sukan ziyarto mu a nan domin gabatar da nasihohi, wa'azoshi da kuma jan hankali, saboda kasancewar 'yan uwa kuma mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, domin mu tunkari dukkanin ire-iren abubuwan da ke bijiro muna na wannan lokaci na rikita-rikitan duniya da muke fama da su. A wannan karo mun samu ziyara ta wato Dr. Umar Garba Dokaji daga wato jihar Gombe, wanda yake tare da rikiyar Dr. Usman Ibrahim Giyaɗe, shi ma daga jihar Bauchi. Dukkaninsu sun kawo ziyara a nan babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar, inda suka zo a ƙarƙashin kira na musamman na ƙungiyar nan ta matasa musulmi da ake kira Subul Salam, domin gabatar da wa'azoji da kuma nasihohi daban-daban. Bari mu soma da Dr. Umar Garba Dokaji. Dokta, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Bakar, ina ma fatan alkhairi.
Masha Allah. Gashi Allah maɗaukin sarki ya kawo ku a nan babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar, kuma kuka yi amfani da wannan dama kuka kawo mana ziyara a nan ofishin talabijin na Télé Sahel na ƙasa Nijar baki ɗaya. Wannan girmamawa da kuma karrama da kuka yi mana, asalinta da kuma irin tsarabar da kuka zo mana akai.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, masu kallon mu da sauraro a wannan daga wannan gidan talabijin Télé Sahel, ina muku fatan alkhairi, Allah ya muku albarka.
Amin ya rabbi.
Na biyu, godewa Allah ne subhanahu wa ta'ala da ya bamu ikon shigowa wannan ƙasa tamu, 'yar uwarmu, shakikiyarmu mai albarka. Allah ya ƙara mata albarka.
Amin ya rabbi.
Yadda kuke cike da farin ciki, wala mun fi ku farin ciki da murna da yadda muka ga tarba.
Masha Allah.
Na faɗa a wani tattaunawa da muka yi da wasu, na ce tarbar da na manta da ɗan uwana a ce ya min irin wannan tarba ɗin, dan a nuna cewa wani ɗan uwanka na ɗaya ne yanzu ka haɗu da na biyu, ko na biyu ne na ɗaya ne ba ka haɗu da shi ba, da kana tare da na biyu, yanzu ka dawo wajen ɗan uwanka na ɗaya. Wannan ba ƙaramin yan uwantaka ya fito mana da shi ba a wannan ziyara ɗin. Dan haka kafin na fara kowace magana, nake yin fatan alkhairi ga su waɗanda suka aika mana takardar gayyata, su ne mu'assasa ta Salam wanda ka gabatar daga farko. Gaskiya sun yi ƙoƙari sosai ta su ga waɗannan programs da muka zo yi an yi, kuma alhamdulillah mun ziyarci gurare sosai. Na biyu, addu'a ga wannan ƙasa mai albarka, ƙasa ta Nijar. Wala muna addu'a duk wani abu na alkhairi da Ubangiji yake saukarwa, Allah ya ci gaba da saukarwa a wannan ƙasa. 'Yan ƙasar ta, Allah ya ƙara musu albarka tare da shaƙiƙiyarta, 'yar uwarta Najeriya.
Amin, amin.
Shugabannin wannan ƙasa da shugaban ƙasar da waɗanda suke gefensa gaba ɗaya, mu musulmai Aƙidar mu shine muke musu addu'a Allah ya ɗora su akan daidai.
Amin ya
Allah ya musu jagoranci. Duk abin da zai tayar musu da hankali, Ubangiji kar ya nuna musu shi.
Amin, amin, amin.
Abin da zai sa a samu tattalo kan mabiya, a samu haɗin kan kowa, Allah ka ba su, Allah ka yi jagoranci.
Amin ya rabbi. A daidai wannan lokacin da kake zancen a samu haɗin kai, tattaro kan mabiya da sauransu, muna ganin akwai wasu ɓata gari da ke yawo a social media musamman, suke zage-zage da kuma zargin juna, har suna neman masu kawo wata ɓaraka tsakanin al'ummar Nijar da kuma Najeriya. A wannan ɓangaren wani jan hankali za ku yi, ko kun shirya wasu wa'azoji, musamman wasu maudu'ai, saboda kiran mutane zuwa ga daina irin waɗannan?
Wannan yana daga cikin manyan manufarmu na zuwa wannan ƙasa mai albarka.
Na'am.
Na mu ƙara wayar da kan mutane akan haɗin da Ubangiji ya yi, babu wanda ya isa ya raba shi.
Insha Allah.
Sai dai masu sauraro, ina so su fahimci wani abu guda ɗaya. Muna da yarurruka da yawa, muna da garuruwa da yawa, muna da jama'a da yawa, muna da addinai da yawa. Yanzu idan aka ce ba Fulatani, akwai na kirki, akwai na banza. Bahaushe, akwai na kirki, akwai na banza. Bazabarme ko shi ma za ka samu masu kirki masu yawa, za ka samu ɗaya biyu kuma na banza.
Na banza.
A Najeriya akwai na kirki masu yawa, akwai na banza 'yan kaɗan. A Nijar akwai bayin Allah masu alkhairi da yawa, ba ka rasa ɗaya biyu masu ɓata gari ba. To duk lokacin da aka zuba maka abu guda 1000, sai a cikin dubun sai aka ce ga ƙwaya ɗaya aya ne, abin nan gyaɗa ne guda 1000, sai aka ce ga ɗaya ba ta da kyau, ɗaya ba ta da kyau, sai ka ɗauke ta ka ajiye. Saboda me? In baka yi wasa ba za ta kawo maka barna.
Ƙwarai.
So yan ɗaya biyu kuma abu baya kyau in baka samu mara kyau a ciki ba. Ba za ka gane kyan abu ba.
Na'am.
Yanzu wanda za su zo su taba can, wani dan Najeriya ce ai Nijar kaza, wani dan Nijar ce ai Najeriya kaza. In ka tashi ka tashi ƙirga su, ba za ka samu ba su fi cikin yatsu ba, ba su fi tafin yatsu ba.
Haka ne.
So da ka dama dole sai an samu na banza, kamar yadda na kirkin suna nan da yawa. So na kirki sai su tashi su yi ta aikin wayar da kai, kar su bari abin da ake uwa ɗaya uba ɗaya a zo a raba.
Na'am.
Ko kuma ba tare, ba za mu ce a raba ba, a zo a harzuka mutane.
Arzuka mutane shi.
Mutum ne ya auri mata.
Na'am.
Ya je auro ta daga wani gida. Da matar ɗan ta zo sai ta aifa maka ɗa. Da za a samu wata matsala, auren ya rabu, iyaye ai za su ɗauki 'yarsu ko? To ɗan fa, nawa za a barwa? Kai ne ko nasu ne? Naka ne, kayanka ne.
Naka ne.
Ko da sun ɗauke shi dole a dawo maka da shi.
Haka ne.
An san kai ne mai wannan ɗaɗin. To kar mu bari matar da ta zo daga waje ta zo ta same mu mun hayayyafa, ta shigo ita bakuwa, ta zo ta tattara 'ya'yanmu ta haɗa su muna rigima, ita tashi ta gudu shikenan ta tafi. Kar mu yadda da wannan.
Kwarai kuwa.
Allah ya sa Hausan ta fito da kyau.
Insha Allah.
Haka wanda yake haɗe kansa ɗaya da ɗan uwansa, to duk wanda zai zo yake so ya harzuka shi, wala wannan ba abun so ba ne, ba masoyi ba ne, a ladabtar da shi a gurin.
Insha Allah.
Allah kuma ya nuna mana haka.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Kafin mu yi sallama da ku, bari mu saurari shi wato Dokta Usman Ibrahim Giyaɗe, shi ma ɗaya daga cikin malamai waɗanda kuke taya a cikin wannan tawagar tare da ku. Dokta Usman Ibrahim Giyaɗe, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gashi kuna ɗaya daga cikin wannan muhimmiyar tawaga ta malaman ƙasar tarayyar Najeriya da suka kawo mana ziyara a nan babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar. Ko kuna iya faɗa mana dalilin wannan ziyara musamman?
Ta bismillahi, alhamdulillahi, wa salatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Da farko muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan ƙasa tamu ta Nijar. Kamar yadda kullum muke faɗa, ba ma ganin cewa Nijar wata ƙasa ce wadda ba tamu ba.
Haka ne.
Shi yasa muke cewa ƙasar mu ta Nijar. Kamar yadda ka tambaya Malam Abubakar, a makasudi manufar zuwan wannan ƙasa tamu a ɗaya ne daga cikin ayyuka da Allah Maɗaukaki ya ɗora wa mu musulmai.
Insha
Kamar yadda yake mu musulmai ne, muka yi imani da Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin abin da muka yarda da shi shine wannan musuluncin yana da wasu ayyuka kyawawa da ya yi umarni a yaɗa su, kamar yaɗa yan uwantaka tsakanin juna, yaɗa taimakekeniya tsakanin juna, nasiha tsakanin juna, taimakekeniya da tarayya tsakanin juna da addu'a wa juna.
Sosai.
Duk wannan yana daga cikin abin da ake so musulmai su rinka yi wa junansu. To yana daga cikin abin da ya zama sababin zuwan mu nan, ɗaya daga cikin jam'iyya ta matasan musulmai a wannan ƙasa ta Nijar, a jam'iyyar Subul Salam, suka shirya mana gayyata domin mu zo mu haɗu da 'yan uwanmu musulmai, mu gana Da wasu daga cikin malamai, mu gana da wasu makarantu, mu ziyarci wasu wato wurare muhimmai kamar irin waɗannan wuraren, mu je masu wasu masallatai mai karantarwa, mu yi huɗubar juma'a, abin da zai nuna cewa wato yan uwantakar mu ta addinin musulunci tana nan har abada, yan uwantakar mu ta yare da fata da kusanci tana nan har zuwa tashin alkiyama in Allah ya yarda.
Masha. A cikin waɗannan ziyarce-ziyarcen da kuma wuraren da kuka je, wani irin saƙo ne na musamman kuka riko wanda kuke ganin shi akan shi ya kamata ku gina duk wani bayani da za ku yi?
Gaskiya ne, mafi girman saƙon da muke nufin mu isar ko muka fara isarwa tun daga shigowar mu cikin wannan ƙasa, mun tsaya garin Tesawa a yankin Maraɗi, sannan muka zo a Tawa, sannan Allah Maɗaukaki ya ƙaraso da mu muka zo wannan birni na Yamai.
Na'am.
Yana daga cikin mafi girman abin da muke kiran junanmu zuwa gare shi shine mu tuna wa kanmu cewa mu fa tsintsiya ce maɗaurin ki ɗaya.
Haka.
Wannan kuma umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala a matsayinmu na musulmai da ya ce wajibi ne kullum ya zama na cewa mun ɗauka mu abu ɗaya ne.
Haka ne.
Ganin cewa a in wannan kwanakin an samu wasu ɓata gari ɗaɗɗaya waɗanda suke jefa wasu maganganu waɗanda duk da cewa maganganun ba alheri ba ne, sharri ne. Amma ni na fahimci wani abu mai girma a cikin waɗannan abubuwan da suka faru, saboda yawa abu zai faru kana ganin sa sharri ne, amma akwai wani alheri cikin sa.
Na'am.
Lokacin da wato zaka ga abubuwa sun faru ga sunan asalin su zaka gansu munana ne, amma wani lokaci sai Allah maɗaukaki ya ce la tahsibuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum.
Khairul lakum.
Kada ku yi tsammanin wannan abin sharri ne, alheri ne.
Na'am, na'am, na'am.
Ashe wani sharri zai iya zuwa, sai ya zo sai ku gane ashe alheri ne. Wannan dangantakar tamu da take tsakanin Najeriya da Nijar, da amfanar da juna da muke yi, da yadda muka sarƙafe da juna, wasu 'ya'yansu suna nan, wasu 'ya'yansu suna can, wasu iyayensu suna can, wasu iyayensu suna can. Malamai za ka samu cewa wani babban malami ne a Najeriya yana da malamai a ƙasar Nijar. Malami ne babba a Najeriya, a Nijar za ka samu yana da malamansa shi ma Yanzu ni ba yadda za a yi ka cika kundin tarihi na in dai baka samu mutanen Nijar a ciki ba, ba yadda za a yi ka yi tarihin karatu na dole sai ka kawo maganar Nijar.
A Najeriya. Sosai.
To kaga lokacin da waɗannan maganganun suka fara faruwa, sai mutane suke ta tuna asalinsu da irin tarayyar da suka yi. 'Yan Najeriya suna tunawa, 'yan Nijar suna tunawa, ni fa mun haɗu ta kaza, mun haɗu ta kaza, kaza ya haɗa mu, kaza ya haɗa mu, sai muka gane cewa ashe fa mu ɗin nan abu ɗaya ne. In ma mun manta yanzu ka mun tunani.
Insha.
To yana daga cikin mafi girman ne abin da na fahimta a cikin ɗan wannan gutsurin tsoma da ya faru da aka samu nasu gurɓatattun mutane suke yi. Wanda duka dai za mu samu cewa ba mutane ne waɗanda suke dama na a zo a gani ba. Mutanen kirki a Nijar ba sa wannan, mutanen kirki a Najeriya su ma ba sa irin waɗannan.
Na'am, kasancewar dukkaninmu ƙasashe ne muna da magabata, ko da ya samu ya zama mana akwai rashin fahimta tsakanin magabata na Nijar da magabata na Najeriya. Wani kira za ku yi ga su al'umma da kasu shiga cikin irin wannan?
Allah ya saka maka da alkhairi, Malam Abubakar. Wannan yana daga cikin mafi girman saƙon da mu muka zo mu isar da shi.
Na'am.
Mu musulmai ne, kuma abin da musulunci ya ɗora mana ya wajabta mana shine addu'a wa duk wanda Allah Maɗaukaki ya bashi shugabanci.
Na'am.
Shi shugaba addu'a ake masa. Wani lokaci duk shugaba duk inda yake, duk inda shugaba yake, ka san cewa direban ka ne. Ba yadda za a yi ka shiga mota, direba ya ɗauko ka, kuma baka yi addu'an Allah ya sa a sauka lafiya ba. Dan in aka yi hatsari, kai ma da kai a ciki.
Har da kai a ciki.
To ashe kaga shugabanni idan suna yin wani abu sun samu wani saɓani, mu fa ba shiga za mu yi ba. Addu'a za mu musu.
Kwarai.
Mu ce Allah Maɗaukaki ya daidaita tsakaninsu.
Haka.
Allah ya shirya tsakaninsu.
Amin.
Duk abin da suka sa a gaban alheri Allah ya taimake su. Yasa kowane lokaci tun kafin mu zo wannan ƙasar, wallahi duk abin da na ji an ce ya samu wannan ƙasar, bana nan ƙasar, amma wallahi ji nake kaman yin sa.
Amin ya Rabbi. Haka.
Saboda haka shugaban ƙasar Nijar, ina zaune a Najeriya, amma wallahi duk wani sharri da na ji ya tunkaro Nijar ko ya tunkaro shugabannin Nijar, ina musu addu'a Allah Maɗaukaki ya tsare su, Allah ya kare su.
Amin ya
Dan in suka samu matsala, to duk al'umma ta da suke da Nijar za su samu matsala.
Haka ne.
To da haka ina kira zuwa ga dukkan musulmai gaba ɗaya, mutanen Nijar da Najeriya, mu ci gaba da addu'a wa shugabanni, Allah Maɗaukaki ya zaunar da su lafiya, Ubangiji ta'ala ba su yin ikon adalci wa waɗanda suke shugabanni.
Amin ya rabbil alamin. Masha Allah, anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da kuma waɗannan malamai da aka gayyato kuma suka kawo mana wannan ziyara ta musamman a nan ofishin wato talabijin na ƙasar Nijar, Télé Sahel. Malam, sai a rufe mana da addu'a kamin mu yi sallama ta gaba ɗaya.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم.
آمين يا رب. آمين يا رب.
اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد.
آمين. آمين.
اللهم انا نسالك ان ترشدنا وترشد ائمتنا وولاة امورنا.
آمين.
اللهم اهدنا واهد ائمتنا وولاة امورنا.
آمين.
واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
To ila.
Allahu Jalla mai duka ya amso nan addu'o'i tare da fatan alkhairi ga Nijar ɗin da Najeriya. Masu sauraro, tattaunawa ce dai ta gabata tsakanin manyan malaman Najeriya daga Najeriya wanda suka ziyarci jamhuriyar Nijar ɗin ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Sibilis Salam da ke jamhuriyar Nijar a birnin Yamai. Hakan ta jawo suka gangara gidan talabijin na RTN domin tattaunawa da fitaccen ɗan jaridan nan Biza Abubakar, wanda kuka sani dai a yanzu haka suka tattauna wasu batutuwa dangance da muhimmancin alaƙar Nijar da Najeriya, muhimmancin ci gaba da haɗin kai da kuma muhimmancin haɗin kan kamar yadda dai suka bayyana, da kuma dalilai da makasudan abin da ya kawo su cikin jamhuriyar Nijar, inda suka yi jan hankali na musamman tare da kiraye-kiraye na musamman da misalai da suka buga da dama a cikin wannan tattaunawa, duk dai domin al'ummar Nijar da Najeriya mu fahimci inda aka dosa, kuma mu fahimci cewar uwa ɗaya uba ɗaya ce, tafiya ce ɗaya, kawai wasu ne daga cikin gefe gurɓatattu ke son haɗa wannan alaƙa su ga cewar ta gurɓace. To muna kira ga 'yan uwanmu 'yan Najeriya da ma 'yan uwanmu 'yan Nijar da mu ƙara ƙarfafawa kanmu gwiwa wajen ci gaba da kasancewa tare, wajen ci gaba da kasancewa tsintsiya matsaurin ki ɗaya, domin tabbas akwai ni'imomi a cikin haɗin kai, akwai nasarori a cikin haɗin kai, amma tabbas muka warwara to akwai matsaloli masu dama da za su iya tunkaro mu mu kasa magance wannan matsaloli. To muna kira da mu ci gaba da tashi tsaye wajen ganin mun ci gaba da haɗin kai, sannan kuma mun ci gaba da tabbatar da dukkan wani al'amari da zai amfanar da mu, mu ajiye wani cece kuce da kuma wani shabcin da kuma wani labaran shabcin gizo da dukkan wani abin da zai sa mu farraƙa. To 'yan uwa musulmi, mu dunkule mu haɗa kanmu domin al'amarin tafiyar jamhuriyar Nijar da Najeriya Allah ne ya haɗa, kuma muna fatan Allah ya ci gaba da shiga cikin al'amuranmu na yau da kullum. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.